Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa al'umma masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan murya ce da ta fito daga wannan cibiya mai albarka, Masjidus Sahaba, da ke nan unguwar Kundila a babban birnin jihar Kano. Dalilin wannan tattaunawa shine, na farko, in ambaci makasudi ko kuma fara ambaton taken huɗubar da shi babban limami jagora na wannan cibiya, Sheikh Muhammad bin Uthman hafizahullahu ta'ala wa ra'a, ya gabatar a jiya a sabon masallaci na nan Kundila na Sahaba. A huɗubar ya mata take "Kada kai zalunci in ka samu iko ko in kana da ƙarfi." Na biyu, huɗubar ta ƙunshi bayani ne game da illar zalunci. Ya kawo ayoyi da nassoshi wanda suka yi hani da kuma tsoratarwa game da zalunci da maganganun ma'abuta ilimi. Daga ciki sai ishara zuwa ga abin da yake faruwa a wannan masallaci mai albarka na murɗiya da kuma abubuwan da ba su dace ba wanda suke tafiya, wanda wannan, kamar yadda ya bayani, wajibin shi ne a ji daga bakin shi me yake faruwa. Al'umma da yawa sun san me yake faruwa ko da ba a yi bayani ba, amma bayanin shi ya zama ƙarfafawa ce da kuma an ji abin daga wato tushe, daga asali. Na biyu ko na uku, me ya jawo jita-jitar da ake yaɗawa cewa malam ya tayar da hayaniya ko ya tayar da fitina ko hargitsi da abin da ya kama da wannan? Ga dukkanin wanda yake a wurin ya saurari huɗubar, ya ga kuma abin da ya faru, ya san bayanan da ya gabatar ba su tada hankali ba, domin ya yi huɗuba, alhamdulillah, lami lafiya, an je ya ja sallah lami lafiya. Abin da ya jawo tashin hankalin jama'a shine ƙoƙarin da wani ɗan uwa ya yi na ya nuna abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne, ya nuna cewa babu zalunci a ciki, wanda wannan abin da ya faɗa shi ya jawo al'umma suka harzuka, suka tunzura, suka ga cewa yaya ga abu a fili kuma za a musanta shi. Wannan shine abin da ya sa mutane suka tada hankali, suka yi hayaniya. Alhamdulillah, duk da tashin hankalin cikin sauƙi ya zo mana, don ba a ce an zubar da jini ba, ba a ce an yi wani ta'adi ba, ba a ce an wani rauni ba, ba a ce an yi wani abin da yake mummuna ne a wurin wanda za a ga tasirin shi ya bayyana ba. So wannan shine abin da ya tayar da hankali. Inda ba a yi wannan mai da martanin ba, to a kyakkyawan zatonmu wani abu na tashin hankali ba biyo baya ba, sai dai zantuttukan baki kawai na mutane wanda za su yi ta yin shi. A gurguje, jan hankali zan yi, jan hankali zuwa ga hukumomi da shugabanni da iyayen al'umma da waɗanda ya kamata wato a ji bakinsu ko masu faɗa a ji, su yi ƙoƙari wajen ganin an yi abin da ya dace na adalci a cikin waɗannan al'amura, a bibi komai a hankali. Alhamdulillah, abin da duk malam ya huɗuba akan shi yana nan a shafin shi, yana nan a shafuffuka na midiya da aka yi yaɗa, suna nan, cikakkiyar huɗubar ta larabcinta da kuma ta hausanta. Wannan kowa zai iya bibiya a yanzu, a gobe, a kowane lokaci yake so ya ainihin wato saurara ya ji menene abin da ya faru. Sannan ina kira ga dukkan waɗanda suke ɗalibai ne na malam, masu goyon baya na tafiyar shi, suka amfani da alkhairin da Allah ya ajiye a dalilinsa tsawon shekaru a wannan gari mai albarka da dukkanin faɗin ƙasar nan da ko ina ma a duniya. Ina kira ga kowa a kwantar da hankali. Kamar yadda ake faɗa, tashin hankali, ba wani abu da ya faru tashin hankali wanda muke ganin ya yi muni da har za a ce ya tayar da fitina, babu. Kada wani ya je ta da hankali, kada wani ya je ya ta'addanci, kada wani ya faɗi wata mummunar magana. Duk wanda ya yi wani abu na tashin hankali, to ba da yawan malam ya yi shi ba, ba daga wannan cibiyar ba ne. Mu al'ummar zaman lafiya ne. Tsawon shekaru da aka buɗe wannan wuri ba a taɓa samun tashin hankali na illata wani ko kuma wani abin da ya zama mummuna ne ba a tarihin tafiyar sunna a wannan gari mai albarka, a wannan cibiya mai albarka. Haka muna kiran kowa da ya kwantar da hankalin shi, a yi addu'a, a kuma riƙe karantarwar da malamanmu suka yi mana da tarbiyyar da suka yi mana ta kada mu zama masu tashin hankali, masu hayaniya. Wanda yakan faɗi wata magana kullum yana cewa mai abin faɗa baya faɗa, ka kawo nassi, kar ka kawo naushi. So kaga duk waɗannan kalmomi ne na Hausa waɗanda suke nuna kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma kawo dalili da hujja. Mu al'umma ne na qul hatu burhanakum, ku kawo hujjarku.
Ba al'umma ne tashin hankali ba. Waɗannan 'yan kalmomi ne gajejjeru na so in gabatar da su domin ya zama warwarewa ga abin da ake faɗi na cewa an tayar da hankali ko abin da ya kama da haka. Ina roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da zaunar da mu lafiya, ya kuma taimake mu, mana muwafaka, ya bayyana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya bayyana mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.